A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu ikon zama a daidai wannan lokaci. To, na farko dai, ala kulli halin, a duk lokacin da za a yi man irin wannan tambayan, nakan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk inda ɗan kasuwa yake, kowa ya riga ya san irin halin da yake ciki yanzu. Ba kamar mu idan aka yi magana Katsina Central Market, wannan kasuwa ita ce kusan babbar kasuwa wadda take cikin jihar Katsina. Allah subhanahu wata'ala ya jarabce mu da wasu abubuwa tun 2020 muka shiga cikin iftila'i na COVID-19 da aka yi. Cikin hukuncin Allah kuma shekara mai dawowa Allah kuma ya ƙara jarabtar mu da iftila'i na gobara, wanda aka yi gobara kusan shaguna 521 suka ƙone a cikin wannan kasuwa tamu. Daga nan kuma muna ta dai istighfar, muna ta addu'o'i da niyyar Allah shi yaye mana, saboda mun san shi ya jarabce mu da wannan abun, ba wani ba. Kuma sai Allah ya ƙara kawo wannan issue na insecurity da ake fama da shi. To amma alhamdulillah, magana insecurity, mun ga irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya da ta duka Umar Radda. A da abubuwan nan kusan local government da dama ake yin su, amma cikin hukuncin Allah abin ya ragu yanzu sosai, sai dai inda ba a rasa ba. To muna ƙara gode mashi da irin jajircewar da ya akan wannan abin. A dalilin da ya sa na kawo wannan magana, shi kasuwanci bai yiwuwa dole sai da tsaro. Duk inda za ka yi shi, in ba tsaro ba da za a yi kai mai kasuwa ka kwantar da hankalinka kai kasuwa. Kuma babu yadda za a yi shi mai zuwa ya sai kaya wurinka ya zo cikin jin daɗi ya sa hanyar ma da zai biyo sayayya babu ita. To amma cikin hukuncin Allah, wuraren da ake ganin da ba su zuwa sayayya, yanzu mun fara ganin sun dawo. To duba da ganin irin wannan abubuwan da suka zo suka same mu, kasuwar mu ta Katsina Central Market ta ɗan yi lapses gaskiya. Mutane da dama wa'ansu sun bar kasuwar sun koma bin kasuwannin ƙauye, wa'ansu kuma suna gida zaune kamun su ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai. Sannan kuma kwatsam sai wannan al'amari ya zo na ƙasa baki ɗaya za a ce, tunda aka ce an cire wannan subsidy ɗin, to tun daga lokacin sai aka fara samun tsadar abubuwa suka fara tashi, saboda kowa yana ganin ta inda yake bi ya samu sauƙin abin, an ce an cire wannan tallafi. To tun daga nan abubuwa suka fara canza. Yau kana iya zuwa ka siyo abu ₦1,000, ka zo ka saida shi 1,000 da naira 20 ko da naira 50. Gobe kana koma sai ka ji an ce ya koma ₦1,200. To kusan 'yan kasuwa haka suka yi ta tsintar kansu cikin wannan masifa da wannan bala'i, wanda iri-iri kana ganin kana da dukiya da mai yawa, za ka ga ta koma ya kaɗan. Dalili saboda kayan sun yi tsada. Da in kana iya siyo buhu 1,000 ko 900, yanzu bai wuci kaso 300 ba ko 350. Kusan rabin kuɗin da sun koma akan rabin wannan kayan. So saboda haka abu ne wanda yake faruwa a ko'ina a faɗin Najeriya. So saboda haka dole ita gwamnati sai ta zauna da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da manya-manyan 'yan kasuwa da su wa'annan kamfanonin 'yan kasuwan nan wanda suke producing ɗin kayan nan, a zauna a gashin miye mafita. Kuma yana da kyau idan an ba da mafitan nan, gwamnati ta jaraba ta gani shi idan ta bi wannan hanya abin za a samu mafita, za ta haifa ɗa mai ido ko ba za ta haifa ba. So ni ina ganin abin da gwamnati ta kamata ta yi kenan akan wannan tsadar rayuwar da ake ciki. Na taɓa ba da misali, duk dai da baka tambaye ni mafita ba, zan ba da ni a nawa tunanin. Akwai abubuwan da muke ganin su suka kawo tsadar rayuwa a ƙasarmu Najeriya. Na farko, da idan za ka fita waje ka yi sayayya, gwamnati tana baka tallafi na dala. Dalar nan ana rage ma a baka kan farashi mai sauƙi. To yanzu sai ya kasance wa'ansu 'yan tsiraru suke amfana da wannan abun. Babu ita, neman ta ma kake babu. Dole ta 'yan kasuwan ne ita za ka saya mai tsada, ka yi amfani da ita, ka je ka so kayan na tsada. Sannan wajen clearing ɗin kayan, su kansu jami'an custom sun ƙara ma kuɗin clearing ɗin kuɗi bisa da yadda kake biya da. Yanzu in ƙaranci ka je ka zo kwantena ka ta kusan ƙwara ɗaya, akalla kana iya kashe mata kusan miliyan 20 da wani abu kamun ta zo wurinka. So kaga dole wannan kuɗin da ka biya fa na shipping da na clearing ɗin da ka zo gida ka biya da kuma kuɗin transport naka da ka biya da sauran accommodation, dole ka haɗa su cikin wannan A kuɗi da ka biya na kwantena da sauransu, ka buga ka ga abin da kayanka suka tashi, sannan har kai tunanin shin me zaka ci a ciki wanda zaka saka mu al'umma. Su kuma wa'annan masu producing ɗin kayan masarufi ɗin nan, an san su ba a ba san su ba. Kwanan nan mun ji irin hirar da aka yi da Alhaji Aliko Dangote game da irin yadda tax yake yawa, an ƙara kusan 30%, wanda ba shi ba ne ba gwamnati ya kamata ta diba a yanzu yadda talaka ke cikin irin wannan halin. Na farko dai yana da kyau a ce akwai wannan tallafin da aka cire na mai, akwai ita wannan dala ɗin, sannan akwai maganar gas ɗin da suke amfani da shi su kansu kamfanonin, saboda ba su da wutar da za su yi aiki da ita ta gwamnati ko ta lantarki misali, dole sai sun amfani da diesel. To gwamnati ta tsaya ta diba, ta ɗauki abubuwan nan guda uku, kamar yadda nake tunanin idan an yi su za a samu sauƙi a wannan fitina da ake ciki ta tsadar masarufi, kayan abinci, because su ne ke kan gaba. Duk wani abin da zai biyo baya dai na biyan buƙata ne, dai na jin daɗin rayuwa ne, amma dai kayan masarufi su ne kusan abubuwan da suke ɗaya daga cikin abin da ke damun talaka. Na ɗaya, a cire wannan tallafin, a mai da wannan tallafin na mai da aka cire, wanda shine talaka kowa zai ji samu ba tare da an ce a bi one by one ba. A inda an ce an cire shi, to kowane talaka ne, da talakan da mai kuɗi, kowa zai shaida wannan tallafin idan an maida shi. Na biyu, su wa'annan kamfanonin da suke hulɗa da mutane a ƙasashen waje, because suna magana cewa kayayyakin da suke sowa na Najeriya ba su isa su, dole sai sun haɗa da na ƙasar waje. To gwamnati ta ba su dama idan sun je ƙasar wajen sun sayi adadin kayan da suke so, su ba ta invoice, kamfani ya ba da invoice na kamfanin da suka sai kayan a ƙasar waje. Gwamnati ta ba CBN dama su tura mata dalar nan cikin farashi mai rahusa. Kaga an samu sauƙi, ga ɓangaren wannan tallafi da aka maida na mai, ga ɓangaren wannan dola ɗin da za a ba su kayansu daga ƙasashen waje, kaga za su samu sauƙi kashi biyu. Abu na uku, wannan tax ɗin da suke magana an ƙara kusan 30%, gwamnati ta tsaya ta zauna da su ta gashin meye ya dace ta sa masu wanda ba zai kawo matsala a cikin tafiyar da kamfanoninsu ba. Su diba wani fasanta ɗin da ya kamata a cire masu, a cire masu. To idan suka samu ci gaban wannan abubuwan guda uku, ina da mai tabbatar maka talaka zai samu sauƙin rayuwa. Wannan shine gaskiyar lamari.
Tun da kai maganan kuɗaɗen sufuri ɗin nan, musamman ma ta ruwa da har kawo su nan, akwai wani inland dry port da aka buɗe a Funtua, wanda ake sa ran 'yan kasuwa irin ku za ku riƙa ɗauko kayan ku daga ƙasashen waje ku kawo su Lagos ko ina ne, a ɗauko su a kawo su Lokoja, daga nan a ɗauko su ta ƙananan ta jirgin ƙasa a kawo muku su har Funtuwa. Daga nan kuma in mutum zai ɗauki, za a ɗauki kwantena shi a kai koma ina ne a duniya, daga nan Funtuwa za a riƙa
ɗauka ana kaiwa. Gaskiya ne.
Kun san da wannan tsarin kuma ya kuka ake?
To alhamdulillah, mun san da wannan tsarin nan da an yi bikin buɗe wurin da aka yi, kuma ba ma Huntuwa kaɗai ba, a Kaduna nan da arewacin Najeriya akwai shi a Kaduna, akwai shi a nan. So ba shi ne mu matsalar mu ba, wannan sauƙi ne. Ko ba komi kayanka za su zo gab da gida. Iyaka in kana da mota ka ne za ka ɗauka ta je ta ɗauko ma kayanka. A abin da muke magana, kuɗaɗen da ake biya na clearing ɗin kayayyakin. Yawa, shipping wannan dama ai can daga ƙasar waje ne. Kamar kai ne zaka zo da kayanka zaka hau mota, dole za a caje ka kuɗin kayanka. Wannan ka san dole ne dama ka biya kuɗin shipping. Daga can inda ka je ka so kayan, za su baka, akwai kamfanin da zai baka container ɗin da zaka zuba kayanka, za ku yi tsare da shi, to zai kama kayanka a Najeriya. A Najeriya ne ya danganta shin a Lagos za a aje ma kayanka ko Port Harcourt ko ina ne, duk dai inda jiragen nan suke tsawa nan zai faka ya aje ma jiragen ka. Idan container ta sabka ɗaya daga cikin wurin da na gaya ma su, shine zaka ba da bill of lading naka, wanda custom za ta gane da mi da mine ne ka ɗauko. Idan ta tabbatar da kayan ka ɗauko, za ta sama harajin da za ka biya wa'annan kuɗaɗen. A da na san da dala ake biyan kuɗin. To shi ma nan ya kamata su yi ƙoƙari gwamnati a riƙa ansan naira. Idan aka ce za a anshi dala, dole dalar da aka gaya ma ita fa za ka je ka canzo ka ba da, duk da Najeriya kake. To ya kamata a ce ka riƙa biyan kuɗinka da naira, because idan aka ce dala za ka ba da, naira gare ka, kai sai ka ɗauki wannan naira ka je ka canza ta zuwa dala. Kuma lokacin da za ka canza ta, ba CBN za ta baka ba, wani banki da kake amfani da shi zai baka dalar nan ba. Dole sai ka je kasuwa inda ake saida ta, farashin da suka ba da shi za ka ansa ka ba da, a baka a releasing ɗin kayanka. So kaga ta nan ma ɓangaren ana ƙara samun kaya, suna ƙara haihuwa.
So shi yasa muke kira ga gwamnati duk irin waɗannan abubuwa ta tsaya ta diba domin talaka ya samu sauƙi. Duk abun nan da ake yi baki ɗaya, kai mai saye za ka hidda kuɗin ko nawa ne ka so, da ya zama wajibi ka je ka so kanan domin ka kama al'umma ka saida. To amma abin da ƙarshe tana ƙarewa ne a talaka. Misali, a yanzu hatta ashana wannan, idan mutum zai yi odar ta sai ya je China ya ta ashana, kowa na amfani da ita, talaka da kowa na amfani da ita. Abinda ake sai da ₦1, ₦2, yanzu ashana ta wani gwamnati tashi, wanda wani makocin ma sai ga ashana wai sai an je makota a ashana. Abubuwa da dama wanda ake ganin sun fi ƙarfin mutane, to yanzu su ne suka fi ƙarfin al'umma, wanda su ne al'umma suke nema. A shi nan bayanin da zan ƙara yi, duk wannan bayanin da na yi ma na farko, idan aka samu wannan abun, to insha Allah daga sama haka za a samu sauƙi na farko kenan. Abu na biyu kuma, wannan da kake magana akan shi da za a samu sauƙi ga ƙananan 'yan kasuwa, na farko dai in aka rage wa'annan abubuwan duk da muka yi lissafi, ina da mai tabbatar ma farashin kayayyaki za su yi ƙasa na ɓangaren kayan masarufi. Sannan su 'yan kasuwan mu ƙanana baki ɗaya abin da suke nema da tallafi, tallafi suke nema, because zarin su ya riga ya down. Tsakani ga Allah, suna neman gwamnati ta taimaka musu da wani tallafin da za ta ba su, ko da loan ne. Misali, kamar yadda na san akwai taron da aka yi nan wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya kaddamar da wurin koyar da sana'a a nan Tudun Matawalle, kuma a nan yi ma 'yan kasuwa albishir cewa ya samu kuɗi wanda ya zuba ma wannan ma'aikata a KASEDA, akalla za su kai 10 biliyan. 10 biliyan ɗin nan ya raba su wurare da dama. Idan yau kai ɗan kasuwa ne kana hidda kaya daga Najeriya zuwa waje, irin kayan da ƙasa ta yadda a hidda da su, to za ka iya zuwa ka nemi wa'annan kuɗin a taimaka ma da su domin ka ƙara jari ka riƙa hidda wa'annan kayan zuwa waje. Sannan kai idan ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne wanda kake, za ka je ka koyi training ɗin. Idan ka koyi training ɗin, akwai kuɗaɗen da aka ware wanda za a baka aro, ba kyauta ba, aro. Because mutanen mu sometimes idan aka ce gwamnati ta ba da abu, sai a yi ta ganin kamar kyauta ta ba da. Aro ta ba da da niyyar ka zo ka ƙara haɓaka jarinka. To wannan abubuwan shine shi kuma gwamnati ya kamata ta sa ido, shin suwa ya kamata a ba wa'annan abubuwan? Idan 'yan kasuwa aka ce an yi ne da yawun 'yan kasuwa, to ya kamata a gayyato shugabannin 'yan kasuwai waɗanda aka san cewa abin zai bi ta hannunsu ya kai ga ƙananan 'yan kasuwai wanda ya kamata a taimaka mawa. For example, a kasuwanmu nan muna da mutane akalla waɗanda mun san cewa suna fita ƙasar waje. Idan gwamnati ta tashi ba da wannan tallafin, ya Allah ko ta federal government ne ko state ɗin, wa'annan 'yan kasuwan namu suke fita ƙasar waje su je su so kayayyakin nan daga ƙasar waje su kawo Najeriya a jihar su. Idan sun kawo shi a jihar su, za su zo su yi distributing ɗin kayan nan ga matsakaitan 'yan kasuwa. To wa'annan mutanen yana da kyau su ma a ce akwai wani tallafin da za a ƙara musu ƙarfin gwiwa, saboda su ma jarin su ya riga ya dawo. Duk mutumin da na san akalla zan iya lissafa ma kusan mutum 30 wanda nan cikin kasuwa yake fita waje, to amma daga ƙarshe yau ya kai bai hita. Ban iya ce ma ga mutum ɗaya da yake taka lakafanin jirgi ya hau ya ce ƙasar waje yanzu na a cikin kasuwa ya ce ya so kaya ya kawo su Najeriya. A yanzu babu, ban san shi ba. Amma a da ina iya lissafa ma fiye da mutum 30 a cikin wannan kasuwai. Duk satin duniya in wannan bai hita ba, wannan zai hita. Kuma suna da sha'awar su fita su kawo kaya, amma saboda ƙarancin jarin da ba su da shi, shi ya hana su hita. To idan gwamnati ta kamo irin waɗannan mutanen ta taimake su, ta ba su jari, idan suka so kayan nan za su zo su saida matsakaitan 'yan kasuwa su sara wurin su. Su kuma matsakaitan 'yan kasuwan nan, su ma gwamnatin idan ta taimaka masu, za su ba su kuɗi da za su biya wa'annan masu zuwa su so kayan daga waje, yadda idan sun sai da kayan nan za su koma su ƙara kawo kayan nan again, su kuma wa'annan ƙananan 'yan kasuwa su saya. Amma in ɗan kasuwar da ke fita waje ya je ya so kaya ya dawo, ƙaramin ɗan kasuwar da zai zo wurin shi ya sari kayan nan bai da kuɗin da zai sara, ya za a sai da wa'annan kayan? Kuma mafi yawancin 'yan kasuwan mu suna da kishi, duk abin da za su yi oda sai sun kawo shi Katsina, sun tabbatar da sun kama jihar su domin jihar su ta karu, kuma al'ummar da ke cikin jihar su karu. Kuma muna da mutanen da suke shigowa daga ƙetare kamar ƙasar Nijar haka, suna shigowa suna sayayya kayan nan bakin gwargwado. To amma abin nan ya riga ya zama ya yi ƙasa. Dilolin nan da suke zuwa su sayan nan babu, ba su tafiya. Yanzu dole idan mutane suka shigo kasuwa, bakin da muke gama na waje suka zo suka diba irin abubuwan da suke so babu, wallahi tsallake mu suke kiri-kiri. Muna gani za su hau mota su tai Kano su je su so kayayyakin nan. Kuma mun san cewa gwamnatin Kano bakin gwargwado tana taimaka ma 'Yan kasuwarta wurin ɓangaren irin wannan abubuwan su daga mutum ya sama a riƙa biya a hankali. Har muka yi tunanin cewa 'yan kasuwan nan namu mun san suna wani adacen gata da suke kullum, mai adashen nan zai zo an shi ko ₦100 ko ₦200 ko 1,000, ya danganta ga ƙarhinka. Amma daga ƙarshe wannan abin ya zo ya yi lafsa saboda babu kuɗin, ba a cinikin a cikin kasuwa saboda jarin al'umma ya ƙasa. Amma gwamnati idan ta taimaka mu da wannan, mu ta sa ƙungiya ciki, muna da hanyoyin da za mu zo mu haɗa wasu abubuwa da za a yi. Idan aka baka kuɗin nan, za mu kawo wani abin da wani kwamiti da za mu naɗa wanda duk satin duniya zai riƙa zuwa shagon kaina an san wani ɗan abu kalila, wanda a wata, a sati 4 za a tara mata wasu kuɗi wanda za a maida mata. Mu ba wai sai an ce ma wai sai shekara kaza za ka ba da, a duk every month in dai har gwamnati ta taimake mu da jari, ta taimaka mu ƙungiyar 'yan kasuwa na Katsina Central Market, ina mai tabbatar ma gwamnati wallahi ba za ta yi dama ba. Mu 'yan kasuwa, ƙungiyar kasuwa za ta yi ƙoƙarin bin hanyar da za ta bi wannan kuɗin da aka ba da loan ta ga sun dawo gare ta domin ma a ƙara taimaka mu an sana a baya. Misali, sai aka ba da kuɗin nan yanzu aka zo aka yi magana an baka naira miliyan 1 ko miliyan 10 ko miliyan 20 ko fiye da haka ga masu hita ƙasar waje. Duk satin duniya wannan kila zai ba da 100,000, wannan zai ba da 70,000, wannan zai ba da 50,000, wannan zai ba da 20,000. To idan ka haɗa wa'annan kuɗaɗen a sati, shi mai shago lokacin da za a zo a anshi wannan 20,000 ɗin wurin shi, wallahi bai san ya bara ta ba. A sati 4 mai 20,000 yana da 80,000, mai 100,000 yana da 400,000, mai 50,000 50,000 yana da 200,000. To wa'annan kuɗaɗen ƙungiya za su tattara su, asusun da gwamnati ta ba da ta ce a riƙa biyan ta wannan bashin, ƙarshen wata na yi garam za ta ji account, kuɗi sun shiga cikin account ɗinta. To kaga na ɗaya an taimaki al'umma, an rage masu wannan raɗaɗin da suke tare da shi. Na biyu, ita gwamnati ta samu hanyar da kuɗinta za su riƙa dawowa ba tare da an samu matsala ba. In ma kwamitin zai yi, gwamnati za ta iya haɗa shi tsakanin ƙungiyar 'yan kasuwa da ita gwamnatin, ila a ɗauko jami'an tsaro cikin kwamitin, ɓangaren shari'a a ɗauko a sa su haɗu, su ne kwamitin da za su riƙa kula da wannan bashi da aka ba da shi da lokacin da za a biya shi. Kaga mutanen mu 'yan kasuwa sun san kuɗin nan ba kyauta aka ba da ba, a'a, an ba su ne aro domin su juya su haɓaka jarinsu. Ga kuma wakilan gwamnati na ciki, ga kuma wakilan ƙungiya. To ina ganin aka yi haka, wa'annan 'yan ƙananan 'yan kasuwa da ake magana da ma manyan 'yan kasuwan namu na Katsina, in Allah ya soya da za a samu mafitar da za ta kai ma ɗa mai ido insha Allah.